Abin akwai abun tsoro ƙwarai da aniya, kuma ganin girma na iyaye da ƴan uwansa duk yanzu ne ma ake a bashi. Ne ake a bashi. Iyaye suna nan, akwai wanda suka taɓa zuwa gurina daga wani gari. Rigima ce tsakanin wa da ƙani, kuma duk sun zama manya. Shi wan yana da 'ya'ya manya sun kawo ƙarfi, sai ya ce da babban ɗansa, tashi ka bubbuge mun shi. Ko ya tashi wa ƙaninsa duka, saboda ƙarfinsa ya kai ƙanin shekaru sun kama shi. Wannan yana kan ganiya, ce tashi ka doke shi. Ya ce ashe in zan iya dukan ka kenan, dan kai da shi ba ku da bambanci. Haka ɗan ya ce, kai da shi zan iya dukan ka kenan, kai da shi ba ku da bambanci. In ka ga na dake shi to zan iya dukan ka. Sai ƙanin ya ce to ai rigima ta mutu. Yaro ya yi hankali ya koya mana hankali, shi ma wan ya ce na gane. Daga yau wannan rigima an bata. Yaro ya koya mana karatu, ya nuna cewa ya san darajar ƴan uwansa, ya san darajar ƴan uwantaka. Cewa wannan ƙanin uban nawa ubana ne, ba su da bambanci, duk abin da ne masa ubana na yawa, sai suka daina. Wannan yaran yanzu wannan ne ba sa lura, ba sa karɓa. Allah sauke mana, Allah sauke mana, sauke mana, sauke mana, amin.